Kwaikwaya. Idan ya kwaikwaya, raba shi da wannan halin sai yadda hali yayi. Da haka waɗannan 'ya'yan da Allah ta'ala ya bamu, mazansu da matansu, amana ce jama'ar manzon Allah, amanatun amana. Me ake cewa? In aka ce amanatun amana. Eh? Ku ƙara samu mana. A lahira azaba. Wallahi duk wanda ya ba su duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, bai koya musu karatun Qur'ani ba, bai koya musu karatun hadisi ba, bai koya musu yadda ake sallah ba, bai koya musu yadda ake salatin annabi ba, to ya ci amanar Allah da ya bashi ƴaƴan. In an je gaban Allah, Allah zai masa tambayar da shi ba zai iya bada amsa ba. Jama'a ko kun gane? Kuma idan ka riƙe su da amana, ka kula da tarbiyyar su, a nan ne za su zame maka ƴaƴa na garin da kai in ka mutu za su yi maka addu'a. Wallahi in ka sake kare ni ɗan iska a gidanka, ɗan yaga riga, taɓararre tambaɗaɗɗe, kana da ranka ma ba zai respecting ɗinka ba, ma'ana ba zai girmama ka ba, ballantana wai ka mutu ya ɗaga hannu ya riƙe maka addu'a. Jama'a, ɗaya wa iyayensa addu'a wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Ɗa idan babansa ya mutu ya ɗaga hannu ya masa addu'a wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wajibi ne. Wajibi ne ɗaya wa babansa addu'a. To shikenan, kai kuma sai ka bar ɗan ya girma saka ka bai ma iya addu'a ba, ya za a yi maka? Sai ka bar ɗan, kai akan kanka a nan a duniyar ma ba a mutu ba, ɗaga hannu kake kana cewa Allah ya haɗa ni da jarababban ɗa, Allah ya haɗa ni da ɗan da ba shi da biyayya. Kun gane? To kuma ta ya za a yi kana da rai bai maka biyayya ba? Don Allah yaran da ku ɗan yi haƙuri ku rinƙe mana shiru. Ina fatan kun gane. Ba zai yiwu ba kana da rai ma bai bi ka ba, kuma ka mutu wai ya bi ka da addu'a, ba zai bi ka da ita ba. To jama'a, wace hanya ake sa bi a samu ɗa na gari? Ya kamata kowane magidanci ya saurara ya ji wannan. Wace hanya ake bi a samu ɗa na gari? Domin dai muna magana akan samun ɗa na gari shine ribar me? Shine ribar aure. Duk wanda ya aure daga ƙarshe ya haifi ɗan da shi ma bai bi shi ba, balantana ya wani. Shi ma bai tausaya masa ba, ballantana ya tausaya wa wani. Wannan aure ya yi riba? Amsa shi ne bai riba ba. Ɗa na gari, jama'a, yana daga cikin abin da ake nema ya cika gari. A ce duka 'ya'yan nan da suke tare da su na gari ne, wannan garin zai zauna lafiya. Wannan garin an ci ribar aure. Wannan garin dattijan garin za su huta. Amma idan tambaɗaɗɗu suka yi yawa, ba ta yanda za a yi a zauna lafiya. Ku ba ku huta ba, kajinku ba su huta ba, kun gane? Dukiyoyinku ba su huta ba, rai da rai an sace kaza, an ɗauke kaza, an ɗebe kaza, kun gane? An ji wa wani ciwo, an zagi wani tsoho, an zagi wani dattijo, sai garin ya zama ba shi da daɗin zama. Al'ummar garin sai ya zama to ban samu riba aure ba. Da haka ɗa na gari shine abin da ya kamata kowa ya koma gidansa ya ƙoƙarin ya zai ya same shi. To hanyoyin da ake bi a samu ɗa na gari. Hanya ta ɗaya. Hanya ta ɗaya. Abu na farko shine ka auro masa uwa ta gari. In ka tashi yin aure, ka nemi 'yar islamiyya mai karatu, kun gane? Mai yakana, ai kun san yakana, mai karatu, mai kunya, mai kau da kai, mai sanin ya kamata, mai girmama manya, mai kamewa, tana tsare mutuncinta, tunda ta taso tana tsare mutuncinta. Irin wannan mata ake so ka nema. Kun gane maganar? In ka kalle ta, ita mai wannan sufofin da na faɗa ce, Kuma sai ka kalli iyayenta hallau. Ko ba gane ba? Ana iya samun akasi. Ita yarinyar mai kara ce, mai kunya, mai sanin ya kamata, amma ubanta tsohon kartagi ne. Ko ba gane ba? Kuma kan tagancin yana nan yana yi bai tuba ba. Babu banda wanda ya tuba a cikin lissafi na. Yana nan yana yi bai tuba ba. Komin islamiyyar ta in so samu ne, gaskiya akwai dai matsala. Kun gane? Saboda an ce al'irku da sasun. Hali da kake gani yana bin jini. Kun gane? Saboda haka ka nemi yarinya mai hankali, iyayenta masu hankali, da so samu ne haka ake so. Allah ya ji kan Aliyu Aqilu ya ce malam nemi ɗiyar dattawa sanda kake riya neman aure. Ya kai ɗan uwana da na baka siffar mace mai ilimi, mai kara, mai sanin ya kamata, mai kamewa, mai mutunci, iyayenta su masu zama haka. To fa kai ma da kake da matar kuma kake da ƴar mace, za ka bai wa namiji, shi ma ana so ka nemi irin wannan namiji. Dala kun gane? Mana yanda aka ce mace ta zama mai ɗa'a, mai ilimi, mai kara, mai sanin ya kamata, to mijin da zai aure ta shi ma ya zama mai ilimi, mai ɗa'a, mai sanin ya kamata tukunna aura mar matar. Kun gane? Mana abin da ake nema a wajen ya mace kafin a aure ta irinsa ne dai wanda ake nema a wajen ɗa namiji kafin a aure shi. Da Allah kun fahimta. Idan da za a yi irin wannan auren, ita matar mai sanin ya kamata ce, shi mijin mai sanin ya kamata. Da an ga albarkar da ba kwa tsammani. Kun gane? Shi yasa Allah ya ce, ai shi yasa manzo Allah ya ce, in za a auri mace ana kallon abu uku ne. A al'adar ɗan adam yana kallon abu uku ne. Ko dai ya auri mace dan ita ƴar masu kuɗi ce, ko ita ɗin kanta. Ko ya auri mace dan ƴar dangi ce, ko kuma ya aure ta dan addini. Al'adar ɗan adam kenan. Sai manzo Allah ya ce amma ni abin da nake zaba maka addini zaka kalla. Addini zaka kalla a mace in zaka aure ta. Wace makaranta take zuwa? Jama'a kun gane? Da Allah tana da kamewa, ko kuma irin wannan mata ce da ake cewa la taruddu yadu lamisi. La taruddu yadu lamisi. Ita a al'adarta, a ɗabi'arta ba ta komar da hannun mai shafa. Ban sani ba ko kun gane wannan larabcin. Idan wani fadiri, wani fasiki, wani munafiki ya miƙo hannunsa gare ta, ba ta turewa. Kaga wannan duk inda take ka kiyaye ta. Jama'a kun fahimci maganar? To kuma yanda ita matar take haka shi ma namijin yake. Ita wannan an ce la taruddu yadu lamisin, ba ta ture hannun mai shafa. Shi kuma namijin wanne ake so? Shi kuma layan muddu yadahu, wanda baya miƙa hannunsa don taɓa wata mata da ba tasa ba. Irinsa ake nema a babu aure. An gane? A taƙaice wannan tsohon da nake faɗa ɗazu, a Sheikh Aliyu Aqilu, wani mawaƙi ne mai hikima, yana faɗin karatu mai tsada a cikin waƙa. Ya ce matar namijin da ake so a aura, da ya ji siffofinsa. In za ka ba da ita ka nemi wannan mutum. Abin da za ka kalla a dunkule addini. Ya ce ba mai gemu ko saje ba, ba wannan ba ne kiyasi. Ba mai faffaɗan riga ba. Kun gane? Ya ɗinka shaddoji in ya shigo cikin gari kamas kamas kamas, ba wannan ake kallo ba. Ba mai gogaggen wando ba. Kun gane? Irin wandon nan na 'yan gayu, a zo a kawo daidai rabin duwawu. Ko ku gane ba?
Kuma can ƙasa an take. Kuma wannan gashi nan a wajen gwiwa gwiwan nan ya tsufa, a wai sabo ne. Ko ba gane ba? Ba nan ake kalla ba. Kun fahimci maganar? Da haka ba mai gemu ko saje ba, ba mai faffaɗan riga ba, ba mai gogaggen wando ba. Kun gane? Sai ce mai magana kafe tamkar ƙyaure. Kun ji? Mai magana kafe tamkar ƙyaure, ma'ana mai magana ɗaya. Kun gane? Sai ce gashi a zuci yana da ƙana'a, sannan gashi yana da sana'a, sannan ga ilimi na shari'a. Kun gane? In ya ce i, baya a'a, sannan ga ilimi kan aure. Irin wannan ake bai mata jama'a. Ina fata an fahimta. Waɗannan su ne siffofin da ake nema a wajen wanda za ka bai ya. Yanda Allah ya ce in an za a auri mace, a auri mai ɗa'a mai tarbiyya, to ita ma mace in za ta auri miji, ta auri mai ɗa'a mai tarbiyya. In aka yi haka an samu mataki na ɗaya a cikin matakan samun ɗa na gari. Jama'a an gane. Abu na biyu, idan an haifi ɗa, a yi bincike sosai a wajen masu karatu, a sa masa sunan wani annabi ko sunan wani sahabi ko sunan wani tabi. Kakka sake ka sa wa ɗanka sunan ‘yan iskan duniya. Al'ismu yu'assir, suna yana tasiri akan me shi. Kun gane? Wai wani ne saboda tsabar supporting ɗin bal. Ko ba gane ba? Shi kulab ɗin da yake so, sai ya ɗauko ɗaya daga cikin ‘yan wasan wannan kulab ɗin sai ya sa wa ɗansa sunansa. Me aka samu aka ce Ronaldo? Ko ba gane zancen ba? Da Allah wannan yayi wa kansa adalci. Duk taron annabawan Allah, ka rasa wanda zaka sa wa ɗanka sunansa. Duk taron sahabban manzon Allah, ka rasa wanda zaka sa wa ɗanka sunansa. Duk taron tabi'ai almajiran sahabbai kenan, ka rasa wanda zaka sa wa ɗanka sunansa sai ka sa masa sunan ɗan ƙwallo fitinan na duniya. Ko ba gane ba ne? Wani kuma aka ce me za a sa mai, ce Alinu. Ko ba gane ba? Ba fa Alin ne yake da daraja a gurinsa ba, ba kuma Nuhun ba ne yake da daraja a gurinsa. A'a, wannan tambaɗaɗɗen taɓararren da yake gani a fim shine yanzu yake so wai ɗansa ya zama shi. Ba kai wa Allah adalci ba, Allah da ya baka ɗan ba kai ma adalci ba. Jama'a kun lura. Da haka mataki na biyu shine in ka haifi ɗa, ka sa masa suna na gari, sunan annabi ko sunan sahabi ko sunan tabi'i. Suna nan sun fi dubu wane ɗari. Ka je ka tambayi malamai in baka sani ba. In ya mace ce ta zama sunan sahabiya ko tabi'a, suna nan sun fi dubu wane ɗari. In baka sani ba ka je ka tambaya. Mata a gidan manzon Allah kaɗai guda 11 aka yi. Ko ba gane ba ne? Shikenan. Bayan ka sa masu suna na gari, to ayyu addibahu, ana so ka ladabtar da shi. Kamar ya ladabtarwa, ka rinka zuba ma ido. Duk abin da ya aikata ba mai kyau ba kai matsawa. Duk abin da yake mai kyau kai ƙoƙari ka tabbatar da shi akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jikansa, ka san dai ana cewa jika mayata kaka ko? Ka san yana da jikoki Hassan da Husaini. Ƴaƴan wa? Ƴaƴan Fadimatu, ƴaƴan Sayyidina Ali. Amma sai ruwaya ta inganta. Wannan Hassan ɗin ya ɗauki hannunsa na hagu zai sa a cikin abinci. Ma'ana zai ci abinci da hannun hagu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa khakh. Kun gane? Kha'un ko ka ƙarami mai ruwa. Kun ji? A kaulasan kai shine na farko. Ya ɗauri ka ƙarami mai ruwa shine khakh. A larabci shine kul. Manzo Allah haka ya daka matsawa ya ce kul, ka in gani ka ci abinci da hannun hagu.
Amma ɗanka ya taso yana cin abinci da hannun hagu, wai sai ka kama dariya kana cewa yarinta ce, ai zai daina. Eh, gaskiya ne, yarinta ce, amma kai kuma baka yi aikin da Allah ya saka ba. Da Allah kun gane. Akwai abun ma da ba addini ba ne ya hana, amma mu a Hausa Fulani al'adar mu ta hana wannan abun. Kamar misali kaga yaro yana fitsari a tsaye. A al'adar mu, mu musulmai Hausa Fulani, muna fitsari a tsaye, wajibi ne ka hana shi. Da aka kawo tuwo gabansa sai yake ci da hannun hagu, ai da hannu biyu. A al'adar mu muna cin abinci da hannu biyu. In ka ƙyale shi ya ci gaba da yi, zai koyi haɗama ba kere. Kun gane maganar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da yaro. Kun gane? Wani yaro ne wannan? Abdullahi dan Abbas. Zai koya masa ladabin musulunci. Yaron nan da ya zo ya sa hannun hagu zai ci abinci, manzon Allah ya ce ya gulamu, ya kai yaro. Dala ku ji sako daga bakin ma'aikin Allah. Wannan duk mai gidan da bai irin wannan aikin ba, bai amsa suna mai gida ba wanda zai iya amsa tambaya a gaban Allah. Ka zira wa ƴaƴanka ido akan wannan. Ya zo zai ci abinci da hannun hagu, manzo Allah ya ce ya gulamu, ya kai yaro, sammillaha. Na farko in ka zo zaka ci abinci, ko a ina ne, ka ambaci sunan Allah. Haka yake shi. Ka ji ɗaya? Ka koya wa ɗanka in za a ci abinci a ce bismillah. Kai yaran nan da kuke saurare na, duk wanda zai ci abinci daga yau, hannun dama ake sawa, kuma in kika sa kafin ki zabga lauma, ki ce bismillah. Abu na biyu kenan, sammillaha, ka ambaci sunan Allah, wa kul biyaminika, kuma ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci abin da yake a ɓangaren ka. Kaman wannan a ce tiran abinci ne. To bai halatta ba kana kallon yaron ka suna cin abinci da sauran yara, yana ebo na nan. Na nan ba gaban na wani ba kenan, ko yana iban na nan gaban wani kenan, ko yana iban na nan, zai koyi haɗama, zai koyi zalunci. Ka tilasta masa ya rinka cin na gabansa. Shine ya gulamu, sammillaha wa kul mimma yalika, ay wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Mu koya ya mu wannan. Bayan wannan fa, ka koyawa ɗan cin abinci sesa sesa. Kun gane? Kada in ya fara lodi sai ya kawo mashafa tare. Ko ba gane ba ne? Wallahi in ya taso da wannan, ina faɗa ma ya kamata ka sani. Ai muna so ayi mu karatu ko na boko ko na Arabiya. Wallahi duk yaron da aka bar shi in ya fara lodi sai ya kawo nan, wallahi a makaranta zai zama da kiki. Kun gane? Da haka ka koya matar ka duk sanda za ta zuba yara abinci ɗan kaɗan kaɗan, daidai ruwa daidai tsaki. Yaro ne ko to kakka ga zubin sa irin na manya ka ƙyale. Bai dace ba. Ko da kuwa matan za ta ce maka sararre. Ka san akwai matan da suke da wannan problem. Da ka ce yanzu wannan abincin Abdullahi ne? Eh, ya za a ki zuba abinci kamar wannan? Sai ta ɗiba ta gaba. Abincin da za a zuba yara ma kyashi yake. Ko ba gane ba ne? Tana fassara ka da cewa kana da sarau, kana da sarewa. Kar ka daka ta. Jama'a kun gane? Wannan su ne adabu islamiyya. Bayan ka auro mata ta gari, ka sa wa ɗan suna na gari, to kuma ka koya masa waɗannan ladaban da muka yi bayani. Kar ka bashi ya rinka aikata kuskure ba kai ma magana ba. Ka nuna masa zumunci. Da kanka za ka rinka tura shi, ku je gidan suwana ku gaida su. Ɗan uwanka kenan. Yanzu ka koya masa zumunci. Ka koya masa sallah akan lokaci, in zaka ta masallaci ka rinka tafiya da shi. In kaga zai wata wauta cin abinci da hannun hagu ko fitsari a tsaye ko kuma yana gabdawa karan samari, ka rinka taka masa birki domin zai koyi rashin imani. Kun gane? Bayan wannan duk uzurinka a duniya ko me kake yi. Kun gane? Ba noman gwari ba ko kai ne Yamaha. Ko ba gane ba?
Ɗayan biyu, ko ka zauna ka koya ma Ƙur'ani da kanka, ko kuma ka nemi wanda zai koya maka. In ba haka ba akwai shari'a tsakaninka da shi a gaban Allah. Wallahi jama'a ba wasa ba ne. Allah ji kan wancan tsoho malam na mai gandi, ya ce da dai ka gani malam ran da ka tsaye da ƴan adam, ka ga da Allah zai baka izini ka zama ɗan kallo a lahira. Yace rannan ka ga jayayya. Kun gane? Wace jayayya za a yi kuma tsakanin wadawa? Yace mazaje su da matansu, iyaye su da ƴaƴansu, sarki shi da fadawa. Za a yi jayayya, za a yi ɗauki ba daɗi, za a yi musaya wuta a lahira da mata da mijin da bai koya mata sallah ba, da ɗa da uban da bai koya masa tarbiyya ba, za a yi jayayya. Da sarki da fadawan da ba su tafi akan bin Allah ba, za a yi jayayya. Kun gane? Wallahi za a yi wannan jayayyar. Tun da wani ina gaya maka, ina matarka take, yi ƙoƙari ta iya sallah, yi ƙoƙari ta iya salati. Ina ɗanka yake, yi ƙoƙari ya iya sallah, ya iya salati, ya iya karatun Alƙur'ani, ya san girman na gaba, ya san tausayawa na ƙasa, ya san darajar Allah, ya san darajar Rasulullahi. In ba haka ba akwai matsala a gaban Allah ran da za a je. Kun gane? Saboda ka kaga ka auri mace ta gari, ka sawa ɗanka cikakken suna, ka ladabtar da yaron nan duk abin da ba kyau a musulunci ya ji a bakinka, sannan ka koya masa Ƙur'ani. Koya Ƙur'ani ɗin nan shine ya haɗa da rubutu da karatu. Ba ai haka ba akwai matsala nan je. Kun gane? Ni dai aiki na in gaya muku. Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Wani mutum ya zo wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya ce ya Rasulullahi ka ga ɗana, ya kamo hannun ɗan ya zo yana huci a gaban Amirul Muminina. Ya ce ya Amirul Muminina, wannan ɗan nawa baya min biyayya. Kun gane? Wannan ɗan nawa ba shi da hankali. Wannan ɗan nawa ba shi da sanin ya kamata. Wannan ɗan nawa baya tausaya min. Wannan ɗan nawa yana da matsala. Amirul Muminina ya waiwaya kan ɗan nan ya ce kai kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Ubanka ya rinka faɗin wannan shaidar a kanka? Kun gane? Yayi mafaɗa, yayi mafaɗa, yayi mafaɗa. Daga ƙarshe yaron nan yayi gurin yana jin faɗa. Sai da Amirul Mu'minin ya gama wa ɗa faɗa. Sai yaron nan ya ɗaga hannu ya ce ya Amirul Mu'minin, shi daman ɗa ba shi da haƙƙi akan ubansa. Amirul Mu'minin ya ce haƙƙi kai, ɗa yana da haƙƙi akan babansa. Wannan yaron ya ce to ai mun bayanin wasu daga ciki. Kun gane? Ya ce bayani na ɗaya yana daga cikin haƙƙin ɗa akan babansa, baban ya auro mar mace ta gari. Ko ba gane ba? Na biyu, ya sa masa suna na gari. Na uku, ya koya masa rubutu da karatu, kaga karatun Qur'ani kenan. Sai ɗan nan ya ce to tsaya haka ma sun isa. Kun gane? Sai ya ce to ya Amirul Mu'minin ka gan shi nan, duka abin nan da ka faɗa guda uku ba ɗaya da ya mu. Na farko, babata da ya tashi yin aure bai nemi mutuniyar kirki ba, sai da ya duba wata tambaɗaɗɗiya a gari, sai ya auro ta ta zama uwata. An samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala. Wata karkatacciya, wata lalatacciya, wata waɗaɗɗiya, wata mara kamun kai, wata ballagaza, ita ya auro ta zama babata. Ka ji uwarsa yake gaya haka. Amma yana da gaskiya ko ba shi? Yana da gaskiya. In ka sake ka auro matar banza, sai ɗanta ya girma ya ga kuskuren ka kai kanka. Wallahi. Ya ce na ɗaya kenan. Na biyu, da ya tashi samun suna, duk taron annabawa, duk taron sahabbai, Bai ɗau sunan wani mutum ƙwaya ɗaya ya sa mun ba, sai ya sa mun suna Ju'al. Wai sunan ɗan kenan. Ko ba gane ba? Ju'al wata kalma ce wacce take a larabcin ma ba wata mai ma'ana kirki ba. Kun gane? Kamar yanzu ka zo ka ce sa, ba sa na boko ba. A'a, sa, to in sa me? In sa hula, ko in sa takalmi, ko in sa riga. Ka ga ma'anar in aka faɗi sa ɗin kaɗai ba ta da wata ma'ana. Ya ce wai suna na kenan, sunan da ya samu kenan. Waɗansu malaman suka fassara ju'al ɗin da cewa abin da ake nufi da ita buzuzu. Jama'a, mutum ne aka haihuwa a gidansa. Me aka samu? Ana so a ji labarin sunan ɗa, sai ya ce buzuzu aka samu. Da Allah ya adana ɗan nan, ya karrama ɗan nan? Bai karrama shi ba. Kun gane maganar? Da haka ya ce da Amirul Mu'minin, abu na biyu kenan. Abu na uku ya ce wa lam yu'allimuni min alqur'ani harfan. Tun da muke da shi gashi nan bai taɓa koya min harafi ɗaya na Qur'ani ba. Tabi Amirul Mu'minin sai ce kai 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 kai. Yo ai kai wannan rashin biyayya ta wannan yaron, kai ne ka saye ta da kuɗinka. Ko gane maganar? Kai ne ka saye ta da kuɗinka. Dan haka kallo sai ya koma sama. Da ya wa ɗa faɗa, yanzu faɗa sai ya koma kan uwa. Jama'a mun fahimta. Da haka wallahi duk inda kaga yaro ya zama mai hankali, to ka jinjina wa babansa. Duk inda kaga yaro ya tambaɗe ya lalace, to akwai matsala akan babansa, wallahi akwai matsala. Ko dai uwar ɗan ta fi ƙarfinsa, shi a gidan ita ce ciyaman, shi kuma mai gidan kamsila. Ko ba ganewa? Da haka ba zai iya cewa komai akan ɗan ba. Wannan yasa ita uwa komai yayi sai ta ɗaure magindi, shi kuma uba baya iya cewa komai, sai a samu matsala. Yanzu uban nan ya ɗauko kaya amma ya yi bari. Kun gani? Duk wanda ya haifi ɗa ya yi mata tarbiyya, billahi lazi wannan uban ku yi man murna. Ba a nan tsarin yake ba, ba magana ake ta ya yi noman gwari ya sai masa ba, ba wannan ake zance ba, ko ya je Legas ya kawo kuɗi, ba wannan ake zance ba. Sai ran da aka taɓa jikinka aka ji ba rai, ran nan zai rinka ɗaga hannu yana cewa ga fille abi, ya Allah ka gafarta wa babana. Shi kuma Allah dukkanin nan za su tare su yi maka addu'a, ba addu'ar da ya fi ji sama da addu'ar ɗa da yake yi akan babansa. Tara malaman garin nan duk su sauke Ƙur'ani, duk Ƙur'anan garin nan kowa ya kawo nashi a sauke. Kun gane? Wallahi idan ɗansa ya raka'a biyu ya ɗaga hannu ya ce Allah ka ji kan babana, Allah ka yafe wa babana kurakuransa, ya Allah ka yalwata kabarinsa, Allah ka haska kabarinsa. Allah ya fi jin maganar wannan ɗan akan na wannan taron malaman. Ka gaya kowa wannan karatu. In baka samu ɗa na gari ba, ya za a yi wannan zancen? Da yana can yana naɗa mandula, ba ya manta da kai ba ma. Ko ba gane ba ne? Haka za ka gansu dama in iya suka mutu tsuru-tsuru da irin askin nan haka. Abokan zama in sun zo gurin ba addu'a suke ba, sai dai a ce ashe ba ashe mai gida ya ɗaya. Ko ba gane ba ne? Abokansa ire-irensa kenan. In aka zo ba ta ake Allah gafarta, a'a, ashe mai gida ya ɗaya. Eh wallahi ai daman ya an hamiya, wai daman ya cancanta ya mutu. Ko ba gane ba ne? Wallahi komai a kansa babu ne, wai a ransa wai ya rinka jin yayi asara. A'a, baya ji. Addu'a ko tun da zafin mutuwar ba ai ba, ballantana in an yi kwanaki. Amma in ka bai ɗanka tarbiyya, wallahi tallahi abin ai maka murna ne. Ko wallahi da ka haifi 30 ba mai maka addu'a a ciki, gwara ka haifi guda biyu masu yi maka addu'a. Haka Bahaushe ya ce da haihuwar yuyuyu gwara ɗaya ɗaya kwakwara. Wannan zancen haka yake har a karatu. Jama'a mun gane. Da haka wallahi jama'a, tarbiyya tana da matuƙar muhimmanci a gidajenmu. Mun gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wani sahabi nasa mai albarka wanda ake kira Abu Darda, yayi masa wasiya guda 9.
Ya ce Abu Darda, zo in gaya maka wani karatu mai tsada, abubuwa guda tara. Na ɗaya ya ce, Abu Darda, ne maka wasiya, la tushrik billahi shay'a. Kar ka haɗa Allah da wani abun bauta. Menene ma'anar kar ka haɗa Allah da wani abun bauta? Wannan fa karatu ne mai faɗi. Kai bauta Allah shi ɗaya. Kai roƙon Allah shi ɗaya. Ka nemi agaji a gurin Allah shi ɗaya. Ka nemi tallafi a gurin Allah shi ɗaya. Ka nemi sa'a a gurin Allah shi ɗaya. Wannan shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ka ɗaga hannunka, hannun zuciyarka da bakinka ya zamanto babu abin da yake ciki sai Allah shi kaɗai. Idan ka sake ka ambaci sunan wani mutum, kun gane? Ka ɗaga hannu ka ambaci sunan wani mutum, ko dai dan mutumin nan waliyi ne, ko dai dan mutumin nan wani hamshaki ne da karansa ya kai tsaiko, ka ambace shi ka kai masa kuka ka ce ya taimake ka, to sunan ka mushriki. Wannan shine shirka, ba wani abu ba. Allah ce innahu man yushrik billahi, hakika yanda al'amarin nan yake, wanda duk ya hada Allah da wani abun bauta, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta aljanna gare shi, ba zai shige ta ba ata bau fau har abada. Wa ma'awahu nar, Allah ya ce mako masa wuta. Da haka ku kiyayi, akwai waɗansu aƙidu da suke yawo yanzu a birane da ƙauyuka. Sai a nuna maka wani tsoho a ce ai wannan jika manzo Allah ne, ai wannan wali ne, ai in za ka roƙi sa'a ka haɗa ka bi ta wajensa. Ko ba gani ba ne? Me ma'anar bai ta wajensa ɗin? In ka ɗaga hannu ka fara ambatan sunansa tukunna ka ambaci na Allah ɗin. Wallahi wanda ya koya maka wannan kowane ne ya raba ka da tauhidi, kuma ba wanda zai shiga aljanna sai da tauhidi. An tambayi manzon Allah, farin jaka da babba dan Abdullahi, aka ce masa ayi zambun azam ya Rasulullahi, a cikin laifuffuka wani laifi yafi kowanne haɗari? Laifin da yafi kowanne haɗari a duniya duka kaf, zina bata kai shi ba, shan giya bata kai shi ba, caca bata kai shi ba, luwaɗi bai kai shi ba, maɗigo bai kai shi ba, kowane irin cin amana bai kai shi ba. Manzon Allah ya ce wannan laifin kuke so ku ji? Suka ce i. Ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka. Allah ya halicce ka wata 9 a cikin mahaifiyarka, ta ina ake kai ma ruwa? Mai sama shi kaɗai ya sani.